Da ya kawo ni ba shi Alu ya san wa'anni saboda Sanata Wamakko ya san wa'anni saboda mi?
Sanata
Saboda gidan ya san ni takara da shi Bafarawa, shi na running mate ɗin Bafarawa. To dan ko ban ina mai gidan, ina aboki ne. Kuma wannan magana da ni na cewa Alu shine tarnaƙin abin nan siyasar jihar Sokoto. Na farko, idan kana gidan Alu, ko sanata haki, ko dan majalisa haki, ko kamsila haki, ko da sauransu, idan ya zamanto alal misali kana da waɗanda an magoya bayan ka, waɗanda ka tema, waɗanda sun kai yi ma gwagwarmaya, ka je ka samu wannan kujera ka yi mi, to yau in ka je ka samu kuɗi ko na abu, ba za ka je ka taimake ko ne ba, a'a, gidan Alu za ka kaiwa. Shi Alu shi zai tahowa shi ce shi raba su. Da ka kai wani abu fa, ka je ka fara wasu, ka fara rabawa.
Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa. Wannan shirin dai har ila yau da ke zo muku daga gidan rediyon Garkuwa FM megahertz 95.5 da ke nan cibiyar daular Usmaniya. Shirin na gidan rediyon Garkuwa ya samu sahalewa sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya mai baiwa kowane ɗan ƙasa cikakkiyar dama da 'yanci na faɗin albarkacin bakinsa, muddin ba cin zarafi na wani ko wasu gungun jama'a a jimlace ba. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, mai jagorantar shirin kamar yadda aka saba, inda a yau kuma muke tare da shugaban jam'iyyar ADC na jihar Sokoto, duk da wasu sun bayyana shi a matsayin shugaba na wani tsagi. Ko yaya abin yake, yau za mu ji. Honorable Bello Isiyaka Kigan, mu ne maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum, barka.
Kusan a makon da ya gabata, Honorable, ka shigo wannan shirin ka yi maganganu na siyasa. Hausawa sun ce baki abin da zai ce ya sani, ba abin da za a mayar mashi da ansa ba. Bayan waɗannan maganganun naka dai an samu martanoni da kuma raddi ga mutane. Bari in ce kai tsaye, me ya baka mamaki a cikin wannan raddin da aka yi ma?
To, salamu alaikum. Zan fara da sunan Allah kuma in wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. To, na farko dai ban mamakin wani Khalid da ya zo ya yi magana wanda yake ya ce bai saurari maganar ba. To, abin da ke kira ga Khalid na farko, ka je ka saurari abin da Kigan ya ci, kakkaci min albasa. Abin da ni ce zan maimaita shi nan, zan maimaita shi gaban Allah, zan maimaita shi ko ina. Kuma in ni magana la ban jayi ta tunda an ɗauka. Abin da yake magana na ce wai sai an kashe wanga, sai ya mutu ko ni ba magana ni kai ba. Abin da nika nuhi ga wannan, zan yi fashin baki gare shi na cewa Alu shine abin gan jihar Sokoto. Ga magana na kuma yin ta abin da Wamakko, Sanata Wamakko.
Wani wa kace? Shi ne mi?
Shi ne wannan tarnaƙi na jihar Sokoto. Abin da ka nuhi A sai siyasance.
A siyasance.
Abin da nuhi, bari zan yi fashin baki gare shi. Abin da ka nuhi ga wannan abu, yau Wamakko, kusan in ce duk camp ɗin Wamakko wanda ke siyasa da suwa, shi ya kawo Aminu, amma Aminu ya bar shi. Ko bari ma in ɗauko ta abin gani, ai da Bafarawa yake, da Bafarawa ya takara ko ya je mai running mate, a ce abin ga me yake suna?
Mataimakin.
Mataimakin gwamna. To, ko da Wamakko ya yi ma Bafarawa mataimakin gwamna, ni ina takara ADC, tare da Bafarawa muka yi takara.
A shekarar 1999?
Eh, Wamakko ya san da haka.
Wace ADC?
Ba ADC ba, APGA nake son in ce.
Oh, to kai ma APGA
Ni ne takara cikin APGA. Shi a wurin jam'iyya ta farko ne fara takara. Na yi takara da Bafarawa, Wamakko na running ɗin Bafarawa. Shi yasa Wamakko in ya ganin lokacin shi cewa ya kai a mai gida, mai gida, mai gida, haka ya ce min. Wamakko na nan yana jin magana da muke yi.
Mai gida na kara.
Eh, saboda na kara, eh, ai ɗaukaka ita baka ce mutum bai ɗaukaka. Har yanzu Wamakko shi ɗaukaka kusan in ce, amma dai ga siyasa na riƙe shi takara tun da na yi da Bafarawa, ko ba gane ba. Kuma wanda yake zuwa wurin Wamakko, ni ba ni na kai na wurin Wamakko ba. A wanda ya kai ni wurin Wamakko shi an Muntari Shagari. Muntari Shagari ya zo ina Abuja muna meeting na APGA, ya zo national headquarter ɗinmu, ya samu national chairman, na haɗa shi da shi, ya ce yana son APGA ta bashi goyon baya a Sokoto zai takara gwamna. National chairman ya ce to ai ga chairman na Sokoto, don ku yi abin da za ku yi. Ya kira ne ya ce min mu yi shi in written saboda ya san da suke. Na je na samu Muntari Shagari mai akwai yabo na nan ga lokacin da ɗan gaskiya.
Na je na same shi, muka zauna muka yi wannan abu. Ya dawo Sokoto lokacin da Obasanjo ya cire shi daga wannan abin nan, ya sa shi Daga minista.
Daga minista. Ruwa.
Na ruwa. Ya ce shi je shi deputy, ai ya hito takarar gwamna. Sai ya ce a'a, shi bi Aliyu Magatakarda, shi mai running mate. To da aka haka nan sai ya ce min, ciyaman APGA ya ce ka zo, ina bi ɗaka. Na zo gida ne, ya ce shiga mota, muka shiga sai gidan Alu. Muka zo ce ma Alu, wannan shi a ciyaman na APGA Sokoto. Kaji kaji da muka yi da shi, mun rubuta takarda cewa in na ci gwamna zan ba APGA kwamishina biyu. Sai Alu ya ce to babu matsala, alƙawalin da ka yi shi na nan. Shi kenan, shi yasa na je gidan Alu, ni ba ni kai ne aka yi ba. Kuma maganar da ni, bari in dawo magana Ba kai kana ni ba.
Ba kai kanka kai ba.
Ya gane? Kuma zan yi hushin baki game da zuwa gidan Alu kuma da taka. Amma bari in dawo in bashi ansa wacce magana da yi. Abinda nake nufi.
Wannan kamar kana yi kaikaici ne wajen haɗa musu cewa da tuhumar da sun kai cewa ba kowa kake ba ko a siyasa. Kinan abokin gwamin mai gidan nasu kake ke.
Aboki ko ban ina mai gidan, ina aboki ne. Kuma wannan magana da ni na cewa Alu shine tarnaƙin abin nan siyasar jihar Sokoto. Na farko, idan kana gidan Alu, ko sanata haki, ko dan majalisa haki, ko kamsila haki, ko da sauransu, idan ya zamanto alal misali kana da waɗanda an magoya bayan ka, waɗanda ka tema, waɗanda sun kai yi ma gwagwarmaya ka je ka samu wannan kujera ka yi mi, to yau in ka je ka samu kuɗi ko na abu, ba za ka je ka taimake ko ne ba, a'a, gidan Alu za ka kaiwa. Shi Alu shi zai tahowa shi ce shi raba su. Da ka kai wani abu fa, ka je ka fara wasu, ka fara rabawa, kana mina da sauransu, to ka samu matsala da Alu.
Yawanci waɗanda ke siyasa wannan ɓarayin wannan gidan, za a ga mutane ne da asali shi aka kalla aka zaɓe su. Baka ganin mutanen na jihar Sokoto su suka yarda da shi, shi yasa ya kamata ya zama in za ka bi abun duk da za ka yi, ka bi wasiɗa da tsakanin da ya sa ka samu.
Wato jan buzu tsaka ja dan ba haka siyasa ka batta mu siyasa mu. Kai dan jarida haki, siyasa bai yiwa a ce kai da ka tai kan wahala. Ayyo ba Alu ya bi ka ya ce ka tai bi aka Alu ce zaɓe ka, amma akwai wanda zaka zuwa cikin alhorma. Yanzu ka gani ina chairman na ADC, baka san iyakar yan abin nan ba, yan APC waɗanda ka magana su, waɗanda ka magana da su, waɗanda nake akwai magana ta hulɗa ta sirri da nake da su, kuma suna cikin APC.
Wani sirri ko ka tattauna?
Yanzu akwai yanzu na yan ciyamomi, abin da suka faɗa min, wallahi su ba su jin daɗin wannan abu da aka yi musu.
Ciyamomi?
Ciyamomi na zaɓaɓɓen ciyamomi.
Na ƙananan hukumomi?
yanzu kana Na ƙananan hukumomi.
ko na Jam'iyya?
Akwai na ƙananan hukumomi zaɓaɓɓi. Yanzu
Kana nuhin shugabannin jam'iyya ko kuma shugabannin ƙananan?
Shugabannin ƙananan hukumomi. Saboda yanzu ka faɗa min ciyaman guda wanda aka bashi official car, mota abin sai dai motar da kaka shiga. Yanzu nan ga ciyaman na Kebbi, ba daɗewa ba ya haɗu zuciya mutu.
Kana so ka ce kamar shi wanda ya ma martanin bai san tarayyar ku ba a siyasance komi?
Na bai sani ba. Don abin da sa bai sani ba, ni da na faɗa ma kamar wanda gaya ma na cewa gidan Alu kawo ne aka yi. Muntari da ya kawo ni wannan abu lokacin da ya kawo ni ba, shi Alu ya san wa'anni saboda Sanata Wamakko ya san wa'anni saboda mi?
Sanata a
Saboda gidan ya san ni takara da shi Bafarawa, shi na running mate ɗin Bafarawa. To da zo gida ne ya ce min gani ni a ciyaman na ADC, shi wai na APGA, Muntari Shagari. To kuma ga alƙawalin da muka yi, sai Alu ya ce to babu ni alƙawali na nan, ciyaman a ci gaba da aiki. To na zo na samu shi Azika Tureta, shi na ciyaman na haɗakar da an kai na AB ga PDP. A Tsalhasidi yana ciyaman na ANPP, ni kuma ciyaman na APGA. Sai muka ci gaba da aiki. Idan Alu zai ta campaign, bayan mota ta sai mota su Baba Ata, sai mota mu ciyamomi, haka ake bamu. To zuwan da nake campaign na zagaɗe ga abin gan Alu, har aka kai hogen aka zo na cewa ina aiki da banki, kuma na zo ina siyasa, ina abin gan Alu. Don ga lokacin Alu, duk abin da ka kai in kana bin Alu lokacin Bafarawa ko kuma mi, za ka ga ka samu matsala. To sai na kai hagen aka zo aka ce min to in ɗau guda, ko aiki na ko ba ko Alu. Na je na sami Alu, na gaya mai, na ce to kaji abin da ake ciki. Ya aika Jibirin Gada da Ikal Gori, ban cewa suka je suka samu Hajiya ta ce Suna raye.
Dukkaninsu suna raye?
Suka je aka je Hajiya ta ce to harkar siyasa ce wallahi, kaji yadda yake. Alu ya ce min ciyaman saka musu aikin su.
Nika kai ma kaza ne ce to babu laifi, na saka musu aikin su akan duk ta Alu.
Da baki da baki kun kai da shi?
Ai waɗanda da muka magana duk suna raye, shi bai sani ba.
Wai amin misali shi da kai ne din ya ce a je aiki.
In aje mu in rabu suka musu aikin su. Ka gane? Shi kenan ce to babu matsala. Na zo nan muka ci gaba da abin nan. Muna nan ana ta yadda jam'iyyar nan, duk inda za a je kamfen tare da ni ake zuwa. Kai, to cut short, wallahi duk da kuɗin zaɓe da ni aka raba su. Niya uban dawaki da wannan mi asuna ne kalan baina Alu na zaune jabi kilgori, ana ce su jabi kilgori su ga azika cikin ta lokacin ma an yi kwanta nan da nan kwana ɗauke shi da Alhaji da muna zaune, Allah ka ji kanshi shi gafarta mai. Muka fara da irin local government nan nesa na Sabon Birni da kaza, mu ɗauko Alu ya confirm ya ce a basu kaza. Haka mun kai har ƙarfe 2 na dare muna gidan Alu. Aka ƙare bancin nima an bani na kusa, ina hitowa na samu wannan ya suna ne na yaba wani wanda taɓa SA ya ce ciyaman kaga ba bari na shiga ba. Na ce to mi ke waruwa? Ya ce kaga gobe zaɓe na ban gani. Ce ni koma na isko Alu, na ce to na yaba nan. Ya ce to ciyaman mi zai mai? Ni ce ya kamata ai zaɓe za a irin kai. Ya ce to kai mai 100,000. Ce a ba kai mai 100, 200 dai ɗin a gaban Alu na ɗauko su na kawo mana yaba. Wannan ga ina gaya ma rawar da ni buga abin gan Alu kai duk an haɗu.
Wato hulɗa ce kuka yi ta mutum da mutum.
Ta mutum da mutum. Kai Rijiyar Ɗora ka tambaye duk wanda da Rijiyar Ɗora suna jina suna gani na. Lokacin da ana wannan abu ni na ɗauki Alu na kai shi Rijiyar Ɗora, ni na farko na wanda ya kai shi da shi da Amadu nan bakin garkar gidana. Yan Rijiyar Ɗora sun sani, in yi ga comment su faɗi su ce kigan ƙarya haka, amma duk wanda ɗan Rijiyar Ɗora ya sani ni na kai Rijiyar Alu Rijiyar Ɗora garkar gidana. In akwai wanda ya bani kobo shi ga comment ya faɗi ya ce kaza kigan ƙarya haka na baka, ni na kai su da duk wani abu da an ka ci da duk wani abu da an kai wurin nan na kawo Alu.
Honorable, me ya faru wannan kyakkyawar alaka da dangantaka ta lalace?
A to ai shi da wai bai sani bai kawo ga magana.
Kai yanzu sai mu tambaye ka me ya faru sai
Ai shi na zan kai ma ƙarshe kai har da shugaban ƙasa banci an ci zaɓe, wallahi da ni an ka tafi da ni da sakatare na. Kuma da an ka zo da shugaban ƙasa muka zo Yar Aduwa, muna zuwa gidan kana fara buɗe taro da addu'a. Alu ya ansa ya ce wa in to eh Sokoto mun zo da kaza da gwamnan mu da kana da min. Yar Aduwa ya ansa ya ce to lallai Sokoto kun yi rawa a zo ku gani, amma abinda abba ku ba guda ne. Alu ya ce mina ya ce ba ku zo da yan adawa, ya ce mun to da su. Ya ce wa dan adawa ina dan adawa ina shugaban su? Ya ce ga can, ya nuna ni. Yar Ado ya ce to ko ma can dan adawa ka ce zaɓen Sokoto yayi kyau, ba ku da ja. Ko tun cikin jirgi da an kwashe mu, dan Shehu director press shi ya rubuta min abin da zan yi da Hausa da Turanci. Na je na yi magana na cewa eh Sokoto an yi zaɓe kuma mu yan adawa ba mu da ja da sauransu. Duk waɗanda abu an yi su, kaga shi bai sani ba.
To kai biyan ku an kai ne?
Babu wanda biya mu, ra'ayi ne kuma tare da ni shi ɗauka
Da lokacin kun gamsu da zaɓen ne?
Mun gamsu zaɓen kuma mun yi mi, ka gane? To sannan baya ga haka duk waɗanda abubuwa da an kai, ni fa kamar wanda ya faɗi ya ce wai dillalin sa ko da kike to gidan mota, wallahi da jari ne ya taho, ban ta yi dillalin mota ko na abu ba, da jari na ne tahi. Sannan wallahi an gama siyasa ko uwan mu guda uban mu guda da kai, wallahi zan taya ta. In ina da abin ga unhwani zaka kira ni, in ban da shi wallahi shikenan. Sai dai ni ban tsaya in ce wai na aje siyasa wai do of die afiya, a'a. Da an gama siyasa zan ta wurin bai abin ci, babu ruwana. Yo kigan wai a ce wai har yana faɗin wai a ce runhwata ko wani abu, ni ba dan tuntula ka siyasa nake ba. Ka ya zo rijiya ya ce wa a kigan wani ci gaba kigan ya kawo. Duk sadda nika fara siyasa har zakkuwa yanzu ban taba an sa albashi na siyasa ba. A ce ga albashi an baka, kila albashi an yi ma SA, ko kamar wanda ya ce an yi mai SA, ko a ce an taba baka wata kwangila, ko an taba taimakon ka. Yanzu Alu hanni kare hanni mi ina kallo yana kai mutane zuwa Makka, amma bai bani Makka ba. Ya raba raba hili ya raba su an ba hakka ruwai an ba, amma bai taba bani ba. Tun sadda aka kare Alu bai taba gani na ba. Na koma bin sai dai in tura A'a, in tira in mutum kai lokacin sai da mun kai wajen in za a rubuta kwamishina uku, mu za a fara rubutawa.
Jira kai sai an nemi.
Ni Tsalhasi da Mamma Azika ture shi aka rubutawa.
Kafin a ci zaɓe.
Kafin an ci zaɓe ana waɗannan abubuwan.
To me ya faru ba a baku?
To saboda haka kila shi ya ga cewa kila ni ban dace da kama ko kuma a'a shi kila dai ya ɗaya unhwani na yami da sauransu, duk abin da an karɓi kuma bai yi ba ya zo cikin kila bai yi da kigan.
To a taƙaice honorable, kamar in na fahimci wannan labarin da ka bamu, hansar gaba ce ka taho ɗauka, shi yasa kake maganganu kan shi haka sake ba kaidi.
Ai yanzu ina son ka gane bakin da Allah ya tsaga bai hana mai abincin da ya ci. Ni abin da azaba na dan siyasa kamar shi da ka cewa wai yaron dan siyasa bai sani ba, wallahi kaga daga bakin Yar Aduwa, Obasanjo ne, Yar Aduwa, Jonathan, na ɗebe ma Buhari da wa duk waɗanga babu wanda bai san kigan ba. Wanda bai san kigan ba, Jonathan ya gani ya ce kigan na, ko Obasanjo ko kuma Yar Aduwa.
Duk Allah ka ji kani. Saboda haka duk wanda ai abokin, ai Hausa sun ce abokin barawo barawo ne. To duk wanda ya abota da Bafarawa ya dawo ya san su ya zama da Alu, kuma ya Alu a ce dai abota dan na yi takara. Yanzu takarar da ni na yi takara lokacin Modi Yabo kansila, an ka kasan Rija sun sani, an ka kasan da ƙuri'a nawa, kuma ba wai kasan da an kai ba, dolge wadda an ka cire ta 200 wadda tsohi ka taya zaɓa su yi.
Ka takarar kansila.
Na yi takarar kansila.
Amma ai kamar ka ce 1990 Takarar gwamna.
Lokacin Modi, ba shi a farko na ba. Gwamna na wannan. Ai takarar kansila ne.
Irin da gwai da bayana daga takarar gwamna zuwa matakin kansila.
Ai shi ne faɗa ma, ai a'a, ai na kansila na fara yi lokacin Modi Yabo da Bafarawa. Na yi takara, na to sakan tena ta Bafarawa.
Ba 1900 da ok, lokacin Modi Yabo.
Lokacin Modi Yabo.
Takarar kansila.
Ni takarar kansila.
That is 1900 da a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Eh. Ka gane?
Daga baya sai ka koma APGA a 2003.
A'a, ka eh, na yi Eh, na yi takarar gwamna.
takarar gwamna.
Na koma dawowa lokacin ana abin ga mai alƙawalami aka ce mata CP abin ga CPC mai alƙawalami, ni takarar abin ga ne aka ce mai chairman.
CPC.
Chairman ɗin garin ni takara, ya je ya tambaya diba record ya gani. Kigan ya ci chairman. Amma akan state ka abin ga state INEC ka wannan abu ka zaɓe ba federal ba. An ka anshe ma Kigan shi da kace Kigan bai cin wani ko na abu. Kigan ba ƙaramin ɗin siyasa da ya gani ba, ba ordinary mutum na da ya gani don ya gani na wurin yan mota na to na tsaya na kawo kai na solo ko na abu. Ka gane? Ni nan da ya ganin professor ɗan siyasa ne, in yana da professor ɗan siyasa na jihar Sokoto.
Da ya naɗa kai ne ko?
Da yan siyasa suka naɗa ni. Saboda ni an ka ce yan siyasa ai sun san kansu. Abinda aka sani ga wagga magana kan faɗa ma. Kigan cikin ba a taɓa bashi kwangila ba, ba a taɓa bashi albashi ba, aimi ba, amma Kigan yaka tahiya ya duk wanda shi kai, duk abin da shi kai shi duk wanda yaka buge buge ne da abin da ya kai shi to shi kawo ma yan shiyar su abin da suka buƙata. Wallahi yau in zo Rijiya in ka gana dawo ka ga irin da aka tuwa ba. Saboda me? Saboda Kigan is free. Gidan na babu kowa na shiga, ko in ya mulka na shiga inda Kigan, saboda ni ban ɗauki kaina wani abu komi ba, ɗan san ɗauki kaina ina iya kawo musu abinci gaba. Yanzu haka ga Rijiya, yanzu haka bakin garkar gidana har yanzu ana ɗiban ruwa.
Wani abu da ni so mu kalla shine irin maganganu na wato abin da shahi jagorancin jam'iyyar ka ta ADC. Da shi karan kai ne da kuma wani mai mataimaki na musamman akan harkar watsa labarai ga gwamnatin jihar Sokoto sun bayyana ka a matsayin shugaban wani tsagi na jam'iyyar ADC. Ashe ta fashe.
To ai ba ka hana mutum haɗa ra'ayin kai ne. Ai shi wanda ai shugaba, shugaba na ko ina an ka tahi. Wato wasu na wanda yake su APC da kansu sun ka ƙirƙiro, suna abin da ya saka ga sun ƙirƙiro waɗannan mutanen ba wani abu na ba, jin tsoron ADC wallahi. Shi yasa sun kai mata function nan Sokoto, amma Abuja kana gani. Abin da sani musu wannan ni hoto da yake cewa an turo an yi mai da sauransu, dai in gwada musu waɗannan waɗanda annan suna son su yi faction ba su iyawa. Ai ya faɗi ya ce na turo ina cewa ga ciyaman nan ga abin da sani wannan abu ai akan su ne ba su wannan ansa. Su da ka tantambancewa wa a ciyaman. In mutum ya daina tsayo wata ai sai shi Hausa mashi gyara. Tunda yanzu tantamba da komai ta cire har gidan Atiku da mun ka tahi an yi adireshin ina a state chairman na Sokoto. Missa wanda suka naɗa nan Sokoto suka ganin sun yi faction bai zo ya gabatar da kai ne ba.
Wato zargin su ko kai su jam'iyyar APC ta samar da shi wannan
Ba ma zargi ba, haka nan ne. Tunda abin da annan
In APC ta samar da shi, kuwa samar da ku?
Mu jam'iyyar ta samar da mu, kuma Congress ya kawo mu. Ba wai haka ɗaya mun mutum ka shigowa ba. Bai yiwa ka taho ka shiga party haka ɗai da sama wai ka to ka ce wai wani ya tuwa ka wai ka to don yana ba wani kuɗi sai ya ce a'a wai kai an nashi nan Sokoto komi da sauransu. Ai yanzu INEC da an kira taro kin aka kawo mu abin nan. Kin aka kawo mu ko yanzu haka inda ka faɗa min da zan zo ma da takardu wanda INEC ka kawo min na cewa in kamar za akwai wani taro stakeholders meeting da mun kai last month na batun voters card. INEC ai abin gana ne, ina da hotuna da komi wanda mun kai da shi chairman na commissioner na INEC. So saboda haka duk waɗannan abubuwa da suka yi ba a rasa yin su. Kai ko lokacin shi Isa Sadiq a ce da an yi a ce mai nasara ne kaza shi kaza ne, amma ya san shi a chairman. Saboda haka duk an gama kuma an ka bar ma mai kujera kujera tai.
Wani abu da ni so mu kalla game da ita jam'iyyar ADC, ka ce tsoronta suke yi. Ita jam'iyyar ana ganin cewa waɗanda aka tsammanin ma su zama ta goma shi gare ta har yanzu suna nan baina baina. Kamar ɓarayin jam'iyyar PDP jihar Sokoto, musamman jagororinta Sanata Tambuwal da sauran wasu, har yanzu dai babu wani motsi na cewa su dawo. Kana ganin a yanzu yadda jam'iyya take ta ADC, ya za a yi ta ba da tsoro ga ita gwamnatin jihar Sokoto ko kuma jam'iyyar da ke mulkin jihar Sokoto ɗin?
To ai yaƙi ɗan zambana.
Su yanzu bari faɗa ma da muka zo wurin Atiku. Atiku abin da ya ce, gwamnatin tarayya wayo sun kai mata, sun ka nuna mata cewa su 'yan siyasa ne. Sun yi ƙungiya wata ADA wadda sun kaso a rajista, amma abin da sun kai ta don hankalin gwamnati ta koma can wurin ADA ɗin nan, su ga cewa eh, ita ta sun kamai sun kai focus na cewa ita suka son awa su awa rajista, amma ba su san suna nan suna kulla haɗaka da jam'iyya ba. To hankalin gwamnati tarayya sai da batin can wurin a ganga ADA ɗin, suna ganin cewa eh, kaza na, sai sun ka to sun ka zauna sun ka jaye duk wani crisis na ADC, suna gara sun ka haɗo ta. To kaga abu ne yaƙi ba ka faɗa ma ɗan adawa cewa kaza yake. Mu duk abin da muka yi na cewa mu mun san abin da muka yi, kuma mun san abin da muka taka. Yanzu nan ne ga na faɗa ma sadda kai hirar, na ce ma kashi 90 cikin 100 APC ta yi mana wallahi campaign, illa abin da ya rage mu wallahi kashi 10 ne. Yanzu kaga alal misali ruwan jihar Sokoto, babu ruwa jihar Sokoto. Waɗanda abubuwa da ka gani yana daga cikin a lokacin da mai girma gwamna ya nuna cewa zai zo zai abin gan ruwa, har criticizing din Tambuwal suka yi. In babu ruwa su kama so tankunan ruwa suna kaiwa shi suna ka gani suna kushe gwamnatin ga. Yau Allah ya jarabi gwamnatin jihar Sokoto, wallahi babu ruwa. Yau sai ka sayi ruwa 150, 200 haka ka sayi ruwa, babu su. Yau tsaro da suka cewa shi wannan da ya toma Gobir, aka ce santan Gobir, Sa'ad Gobir yake komi. Ai magana tsaro.
Honorable SA yake ba Ka muna na suna.
SA. Wani SA?
Eh, Abdulmajid.
Abdulmajid. Ai magana tsaro haka ɗaya wuce shaf bai magana ba, don babu wani abu da sun kai, babu wani kamata.
Tsaro ai kamar shi kullum a sarance aka yi ne, ba abu bane da za a ce a buɗe.
Allah wanga abu jihar Sokoto an ka ce tsaro na za a yi ko kuma wani abu ko rawa ka taka, wallahi yau duk da bindiga guda ka sayi ga jihar ga ta Sokoto, wallahi muna gane bindiga ka sayi. Ai na faɗi ni ce a faɗa mana shin addu'a.
Ya yi magana ai matsalar tsaro ba abu bane da zaka ce jiha tana da gabarin ɗoka ta 100%.
Amma
su sun yi iyakacin nasu ƙoƙari, ya bayyana sun bayar da motoci, sun samar da ƙungiyoyin sa kai na tabbatar da tsaro.
Lokacin Tambuwal da ya yi motoci, ya so hilo, sai su ya kire jami'an tsaro da komi ya yi, mu ba mu ga yayi wannan abu ba, ko ba gane ba, illa ya ce ya yi 'yan sa kai, 'yan sa kai ɗin ko bindiga toka ta an ka ba su, don me bindiga toka wannan ta fulogu ta to ta fulogu kana shiga daji da bindiga fulogu. Duk waɗanda abubuwa ya kamata ka ce wani abu kai mu yanzu abin da ya kamata harkar tsaro, mai girma gwamnati shi ba mu kuɗin mu, kowa ya sa aljihu shi san abin da shi tsare kai ne, tunda kai ka tsaron kanka, in baka laha kai kanka asibiti ka biya magani, idan baka da ruwa kai za ka ka sai ruwanka. Harkar tsaro wallahi ko bisa ce wani ba dan yanzu baka san ni ban ko san ina kwana ba, akwai san ka shiga cikin rami nan shiyan mu in dunkule, saboda harkar tsaro ta kai da ka ɗauka abin gane ni abin da kake Ka kare kanka, gwamnati ka abin ganka.
Rami kamar.
Mu abin da muke kira gwamnatin jihar Sokoto, don Allah ta zanka ba talaka kuɗin su na tsaro, a rarraba mana abin mu masa cikin aljihu mu taimaki. In ce wani mutum ne da abin ya san dai kuɗin tsaro na an ka bashi, kuɗin lahiya ka a ce an kashe wani abin lahiya, a ba mu abin mu. Kuɗin me ke suna ruwa, ruwan da muka saye a bar pumping ɗin ruwa, to Allah in da a sayan wani alab a ba kowa kuɗi ne shi sa aljihu mu zan ka kama zan kama ruwan mu jarkoki muna sisuwa. In baka sani ba, yanzu masu borehole borehole suna annan ka ganin talaka na zuwa suna abin ga babu ruwa ɗan wanga tsaro. Yau in ka bi hanya abin ga a cida da sahi ƙarfe 7 irin haka, sai ka isko kaka sai ka kama ganin abin ga talakawa da suna hitowa da yaran su.
Shi Honorable, zuwa yanzu me ya tsayar da mutanen da kuke ta dako a jam'iyyar PDP ba su shigo cikin ku ba? Anya ba kila sun yi ma kansu ƙiyamun laila ba?
To Ai kaga kowace jiha unveiling ɗin office akai, kowace jiha.
kowa ya saura gidansu.
Yanzu jihar nan Sokoto kaga office ɗin mu nan ana gyara na nan Hafsatu, shi na annan ana gyara, an yi borehole, an yi mi. Ba da time an gama abin da suna office zan in order, an gama komi, to ran nan kana jin Tambuwal da sauran duk wanda zai shigowa ya shigo a ga ADC. Saboda yanzu alal misali yau yayi ya taho, ai garin ku zaka zo ka in ka zo ka zauna, ka shigo, baka taya can Abuja ka ce ka shigo. Ya really sun shigo Abuja sun nuna cewa tare suka da ADC.
Yanzu shi jagoran madugun adawar Najeriya ɗin Atiku Abubakar, ai kaga ya koma.
Ya koma.
Su mi suka jira?
Ah, ai inda baki ya karkata ni gama, ai can ku da lala. Ai tun da kaga har sun yi tun daga national level ya koma shi da jagora ya tahi yayi, to duk sauran rasa kowa zai tahi. Nan zaka ji Peter Obi ya koma, Rufa'i ya nashi, shi ma Tambuwal zaka bashi nan ya tahi yana waje. In ya dawo, Allah kamar sai laha, in ya dawo Da ya dawo zaka je ya zo in gama ofis ɗin Sokoto, shi zo nan Sokoto ka je ya faɗo.
Kai kana da wani tabbaci ko yaƙinin kila za ku iya kawo wani katabus a jihar Sokoto a zaɓe mai zuwa?
In ka ce ma katabus, ka rage mana. Gagarumi za mu kawo. Ai abubuwan bari mu faɗa ma mutane abin da sani ba. Wato duk wanda ka tuwa ya kawo mata, ni wani ne ina damar in ce wani, saboda jam'iyya ta nika tallatawa. Kuma jam'iyya ta babu wanda ya so ya kushe min ita ya ce min yanzu ina ce ma kai baki hake ni a kwari, kuma babu za ka yi da ni saboda ina abin ga nake siyasa ne kai, kuma shugabanta nake, kuma dole in tallata hajata kamar kasuwa na ka zo ka tallata haja.
Wato ko wace irin magana kana iya
Kana iya faɗa ma don ɗaya ka samu nasara.
Ko da ƙarya ce?
Ko ba ban da ƙarya ka kuma ai mu ba mu abin gan ƙarya, magana dai ta gaskiya tun da yanzu.
Misali ai ka ce ka dibi fari ka ce baki na.
Ai abin da ya saka ka ce mu fari baki na, mutane ai su alƙalai. Abin da yanzu alal misali yanzu lokacin shi Tambuwal, abin da Ahmed Toho za su ba local government authority, za su ba su kuɗaɗen su su yi ayyuka su yi mi. Yau wallahi kansila wanda ni sai waya te kansila wanda ni sai waya sai na to da wayoyi ne wallahi na display. Abinda sani ko ni ko don ɗaya dumi na sai wayoyin su.
Sai baje kolin.
A wurin in baje kolin su ne ga in to da su abin gani akan bugu waya in ba mutane su kyauta.
Waya dai sayar da waya yaushe zama laifi?
Yes, to kana kansila Don Allah tsaka jiya, kana kansila zaɓaɓɓe, yau sai ka kai ɓoyo ka kai baka da kuɗin da zaka iya koce wani gidan ka sai ka sai da waya.
Ba sayan ta yayi ba?
Da an ji ni wurin yan waya ne, to da an ji kansila zai sai da waya, ni ka taya in ce don Allah ai maza ko nawa take wallahi sai ta ne kai, don ɗaya dai ni akwai abin da sani sai ta.
Kenan akwai wannan gaba da wayoyi zaka jero.
Wallahi ku mutum ni yanzu abin da annan gidan su gidajen za su fara sisuwa kai, wallahi wanga kansila na abin ga na APC da yaka cewa an mai da mutane barayi, wallahi shi ba barayi ba, bancin sun koma barayi wallahi sun koma ma yan fashi da makami. Don me an fashi da makami? Baka da shi, baka san abin za ka yi ba. Yau in ka ga wani abu na local government, wallahi jiha shi ɗaya za ka yi bayan gina a ɗauka ta asisa ma ka kai ce wani babu abin ciyaman. To yanzu Allah ciyaman duk da mota wagga mota official ka wadda Tambuwal ma ya sai musu Hilux an ka basu, duk da Hilux ɗin nan da ciyamomi sun ka aje ya kamata a ce yau an basu, amma a'a ba a sai musu har yanzu sun kusan sauka me rage da saukar za su yi.
Honorable, ka yi maganganu masu nauyi da zafi a siyasa, ka shirya kare kanka idan an ka samu wani?
Idan aka to ai yanzu da wancan da ya toye magana na cewa wai na ce zan kashe wa muku, a'a, lokacin wa muku yayi na yaba siyasa, abinda ai yaba siyasa ya saurara, ai mutum kana kai baka lokacin ka kai na wani, ya kamata a ce in lokacin ka ya kai na mi. Yanzu ka ga garkuwa, duk wanda ka so garkuwa baka tuwa ka ce mai ya cire hannu ne ga siyasa iyaka ta kallo, kaga baka tuwa ka ce mai kaza na ko mi. To ya kai hogen kai yanzu in dai ba a ce sai ka mutu cikin siyasa ba, wani lokaci ya kamata kai ka jaye ka ba mutane wuri, ka bar su su yi da wani abin gansu, ba ka ce a'a komi kai na zaka. To in baka nan fa shi mutanen ga sun saba da kai na su kawo ma kai ka rabawa. Yau na an zaɓe ni a ce wai a'a wai ni ban da hali in taimaki, sai dai in ni samu kuɗi in kama wai shi jagora shi zai rabawa, kuma in ban raba in ni raba na yi laifi. Ba abin ga tarnaƙi na ga 'yan siyasa ba su iya hitowa su faɗi wagga magana. Wallahi baka san iya kaɗan APC da ji daɗin da ni faɗi wagga magana ba, don ɗaya a zan a bar shi wanga ɗin jagora cire hannu ne ga wannan abu. Ni ba na ba ni fatan mutuwa, tun da mutuwa ai baka ai mutuwa kowa ta riga kowa ta.
Honorable, muna godiya sosai da muka same ka a cikin wannan shirin na Kowa Ɗibo da Zafi, da fatan kamar da nace in an samu wanda ya ce kule za ka dawo ka ce. Sauraro, a nan abokin aiki lokaci ya mana hali nai, kuma a nan za mu dakata. A madadin wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shirin, Honorable Bello Isa Kigan, shugaban jam'iyyar ADC na jihar Sokoto, da kuma dukkan waɗanda suka yi ruwa suka yi tsakiya shirin ya zo muku, musamman wanda ya naɗe mu a kafafen wato kallo, Abdul Dike. Ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu da na jagoranci gabatar da shirin da ke cewa na barku lafiya.